Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari. Babi na huɗu. Suka fito a tare zuwa cikin motar Islam, wacce ta sha wanka ta haɗu, suka saki kiɗan zamani tare da jan motar. Rafiq ke driving da tambaya, sannan suna duba location a waya map. A haka suka isa gidan yarin. Don cin hanci Islam ya miƙa masu tsaron gidan aka buɗe musu. Ana girmama su aka ba su shaidar shiga ciki. Suka yi fakin, sannan wanda suka bawa cin hancin suka tambaya ya shiga da su har inda ake ganin 'yan gidan yarin maza da aka kawo ziyara. Suna fitowa ga su nan iri-iri, dattijai da 'yan matasa, ba kalar da babu. Suna shiga suka faɗi sunan Jamilu. Rafiq ya ce, "Jamilu Hashim." Akwai wani ma'aikaci nan yake nan take gane ya ce, "Wani mai kama da mata ko?" Ya ba da umarni a je a zo mata da Tantiriya Jamilu. Nan take Rafiq da Islam suka kalli juna, mamaki ya kama su. Gashi ba su san waye ba ma Jamilu Tantiriya, bare su tabbatar. Gashi gidan yarin duk wanda aka zo wa ziyara a gaban kowa za a yi hira, a gaban masu tsaro da sauran da ake zuwa ziyara, su ma suna ta hirarsu ana jin na kowa. Naila tana zaune ita kaɗai a ɗakin su, ta yi tagumi. Aka zo aka ce, "Kai Jamilu, fito, 'yan uwanka sun zo." Ihu ta saki da murna ta ce, "Na san yaya Musin ne. Ni sannan Abba ma zai haƙura, ai na san Umma ma dole za ta wuce. Gaskiya iyayena suna so na. Gashi ban yi tsafta ba." Haka ta fito tana uban sauri, ita ma baki har kunne za ta ga Umma. Har ta fito inda ake ganin mutane, Naila ta shiga zare ido, bata ga kowa nata wanda ta sani ba, amma kallo ya ɗauke mata ido ta ce, "Wai yaushe rabon da na ga mota? Kun ga yau na hango motoci ta windo." Miƙa ta yi da hamma ta ce, "Allah mun gode maka da ka halicci nasara ka ba wa Bature ikon ƙera mota. Ashe kallon su ma rahama ne, amma da kullum sai maza ƙartai nake ta kallo 'yan banza sai kayan wari. Yau maza kun shiga uku a wajena." Ta faɗa ta fara zare ido tana washe baki ta ce, "Ga maza 'yan gayu ba masu wari ba yau. Maza mutanenmu." Ana jin ta ana ta dariya. Sai dai suna gazawa suna danne ta suke yi, sai dai masu gadin danne ta suke yi wai ba raini. "Kai, baka ga wanda ke jiran ka ba ne? Wannan yaron baka ji wallahi." Rafiq yana zaune yana ta danna waya, ko kallon Naila bai yi ba. Yana dai jin surutu kamar mace kamar namiji. Bai sani ba ko shine, sai da Islam ya ce gashi fa ya zo. Sai lokacin Rafiq ya dago a hankali ya kalli Naila. Ya gan shi yaro ne matashi da riga da wando manya na maza. Kayan duƙu-duƙun wandon ma ya ɗan yage. Islam ya san Rafiq ɓata musu lokaci zai yi kawai, shi sai ya yi magana ya ce, "Kai ne Jamilu?" Ta ce, "Eh, ni ne Tantiriya Jamilu mana, wajenka muka zo." Ta dawo bencin da suke zaune ta zauna a gefen Rafiq. Kamar an tsira masa allura haka ya tashi tsam ya tsaya a tsaye. Cikin masu tsaron ne sun ga kalar kuɗi har da sake miƙa wa Rafiq kujera ta daban ya zauna shi ɗaya tare da harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar yana falon ubansa. Ko kallon Naila bai yi ba, Islam ne ya yi magana ya ce, "Kai ne Jamilu Hashim ko?" Ta ce, "Eh." A sanye ganin ƙyamar da Rafiq ya mata ya ce, "Kai ne ka je Abuja ka kashe mai gidanka ko?" Naila ta ce, "Aka yi min sharri dai, sannan ni kuma ina na ga gata na ba aiki na je ba. Sannan kuma ina da gata na ba aiki na je ba. Labari za ka ba mu ji ko za mu iya wani abu a kai." Sai a lokacin Rafiq ya ɗago yana kallon sa saboda ya gane labarin nata ƙarya ne ko gaskiya ne. Mamaki ya kama shi ganin ta kamar mace haka. Amma kafin ta fara labarin wani ƙaiƙayin ciwon sanyinta ya haɗa ta gaba ɗaya, ta rasa inda za ta saka kanta. Gashi so take ta sosa, gashi maza ne a wajen. Sannan tana tsoro kar a kama ta. A ranta ta ce, "Kai uban wa na ijiye wai in sosa abina." A ranta ta ce, "Ai da kunya kuma a gaban maza." Zullo ta yi tana daga zaune tare da janye ya ji tare da jan ƙafarta ta ɗora akan ɗaya tana mutsu-mutsu. Ta ji ƙaiƙayi ba sauƙi, sai ta miƙe tsaye ta sake komawa ta zauna tana so ta sosa, duk sai kallon ta ake yi banda Rafiq da Islam. Naila ta ce, "Gashi ba a komawa ciki a dawo, kai wannan rashin 'yanci da yawa yake, susa ma ba dama mutum ya yi." Bakinta ta toshe da sauri, ashe maganar a fili ta furta, tunawa ta yi a cikin gidan kaso su kam babu kunya ba shayi. Islam waya ya ɗaga ya miƙe ya matsa gefe. Ganin Islam ya tashi ta sa shi kallon Rafiq. Tunaninta baya kallon ta. Ta saci kallon mutane ta ga kowa harkarsa yake. Baki ta tamke kamar mai Tsotsar alawa ta sa hannu a gabanta saman wando. Ta haka ta susa kaɗan, ta sake satar kallon Rafiq da mutane, ta sake susawa da ƙarfi har da lumshe ido, ta ji daɗi kam. Sai ta manta ta ci gaba da susarta. Rafiq yana ta kallon ta, dariya ta cika masa ciki. A ransa ya ce, yaron nan ba shi da lafiya. Ɗagowa ya da sauri ta cire hannunta cikin muryarsa mai ƙasa-ƙasa da gadarar gaske ce, me kake susawa? Kai mene haka ƙaiƙayi? A wajen neman mazan ka kwaso kanka? Ya tambaya ko kunya. Ɗaga masa kai a hankali ya ce, an ce sanyi ne ya kama ni. Don Allah baka taho da ɗan wani ƙarfe ba? Wani mugun kallo ya mata wanda ba shiri ta yi muƙus tana tsiri-tsiri da ido. A hankali ya ce, saboda kana da infection sai ka dinga susa a gaban kowa, ba za ka iya haƙuri ba. Laila ta ce, a'a wallahi ba ni da shi. Ya Jumbo yana ƙaiƙayi a ce ba zan susa ba. Ka san kuwa bala'in da nake ji? Kuna da asibiti, ka je mana. Shiru ta ya ce, kar ka ɓata min lokaci, ka ba mu labarinka. Lokacin Islam ya dawo, shi ma ya zauna yana sauraron labarin Jamilu. Tiryan tiryan ta ba su labarinta kaf, amma su ma binne su ta yi ta bar su a namiji ce ita, kuma sun yarda. Naila Hashim asalin sunanta Hashimu Dolo asalin Fulani ne da ke zaune a yankin Jos. Yawan faɗa tsakanin arna da musulmai ya shafi Fulanin yankin Jos, inda ake musu asarar dabbobi da rayuka. Wannan ya sa iyayen Hashimu suka tashi suka shiga Mina, inda daji ne sosai, ko 'yan Fulani kafin ka samu gidan wani sai ka sha wahala. A hankali suka dinga ƙaruwa a dajin, kowane Bafullace ya zo ya samu wajen zama, har suka haɗa ruga guda ta matansu da yaransu. Tunda mahaifin Hashimu suka dawo wannan daji da matarsa, ba su taɓa haihuwa ba tsawon rayuwa. Suna ta neman magani ido rufe, suna gidan wannan malami su ne can, har Allah ya sa mahaifiyar Hashim kwatsam ta samu juna biyu, suka haifi ɗansa Hashimu. Amma tunda aka haife shi halittarsa take kamar irin gaula-gaula haka, irin dolaye, kullum bakinsa na dalalar da yawu. Tunda ya taso komai na duniya bai iya ba, haka ya girma ya zama saurayi, ya samu ilimin addini sama-sama. Amma dalalar da yawu sai da ya girma sannan ya daina da ƙyar, yana da tsafta sosai. Hashimu lokacin ya isa aure, neman aure ma kasawa ya yi. Idan aka samo masa budurwa to fa sai kunya, sai ya gudu ma ya ƙaurace wa gari, kullum yana cikin gonaki. Ƙarshe dai mahaifinsa ya gaji, sai ya samu abokinsa Sagiru wanda yake da budurwa yarinya ƙwaya ɗaya tal Kubra, sai ya nema wa Hashimu aurenta. Ya masa gini aka masa aure. Ba wanda ya zaci wani Hashimu zai iya tsinana wa mace wani abu, amma watanni 3 aka ga matarsa da ciki. Kowa ya yi mamaki a dolancin Hashimu ga matarsa da ciki. Matasa suka tasa Hashimu gaba da tsokana, ana cewa matar Hashimu ta samu ciki. Ashe Hashimu ya san hanya. Mata ma sai gulma suke a gidan biki, suna cewa ai ikon Allah, wannan waje ko mahaukaci yana gane shi, wai matar Hashimu Dolo da ciki. Lokacin iyayensa wasu 'yan bindiga suka harbe su a hanyarsu ta dawowa daga Jos, sun je ziyara. Tunda Hashimu ya rasa iyaye sai ya siyar da shanunsa kaf ya tafi birnin Kano, ya sayi gida a can suka zauna da matarsa Kubra. Ba uwar sana'ar da yake har suka cinye kuɗin shanun tas. Gadonsa duk ya siyar suka cinye kuɗin a ciki, ya koma sai dai mutanen unguwa su dinga taimaka musu. Wahala da ta ishi Kubra sai iyayenta suka siyar da sa aka bata jari kawai ta fara sana'ar siyar da kayan miya a gida. Sannan ta shiga makarantar yaƙi da jahilci. Mace ce kyakkyawa ajin farko fara tas, shi kuma Dolo Hashimu yana da ɗan duhu amma kaɗan. Amma kyakkyawa ne, sai idonsa tsulun-tsulun a ciki, kuma duk dolancinsa ya maida shi haka. Ita dai Kubra jajirtacciyar mace ce mai kamar maza ga zafin nema. A haka tana karatun nan bayan ta haifi ɗanta na farko Muhsin, kyakkyawa fari amma ba can ba, sai kyawu kam akwai shi ba ƙarya. Tana yin 40 ta biya WAEC da NECO ta zana jarabawarta. Kuma da ta fito ta yi kyau sosai. Lokacin ba wahalar samun school, da wuri ta samu college. A nan ta yi NCE kamar wasa kawai saboda da ta ga mijinta mutum mutumi ne. Lokaci kuma ta haifo 'yarta biyu, sankaceciyar gaske, kyakkyawa ajin ƙarshen ƙarshe, fara karkar da ita. Tsakanin Laila da Muhsin ya kai shekara 10. Ranar suna ta ci Naila.
Bayan Naila ta cika shekaru 3 a duniya, maman Kubra ta rasu, sai babanta Affa ya auri wata matar sahura mai kirki. Ga su ba su da yara, dama 'yarsu ɗaya Kubra. Affa ya damu ya nace sai an bashi Naila. Har ga Allah Kubra bata so ba, amma kawai Hashimu Dolo ya ce ɗauke ta mana ku tafi, na baka ita halak malak. Ba dama Kubra ta hana tunda ubanta ne. Abba ya tafi da Naila can daji rugarsu. Musin ya yi baƙin ciki, 'yar ƙanwarsa sun shaƙu, duk inda za su je tare. Naila a ruga ta taso cikin sangarta da gata. Sai abin da take so, bata san babu ba, bata san wahala ba, sai dai an sa ta a Islamiyya da boko. Babu makaranta a dajin, amma saboda gata Affa kullum shi ke kai ta makaranta a kekensa. Can a garin Tsalle wanda ba su da nisa da garin kuma babban gari ne, sai ya kai ta kuma ya ɗauko ta da kansa a keke. Ga makarantar private ce. Naila Allah ya yi mata basira da hazaƙa har ta gama firamare ta shiga sakandare tana jin Turanci sosai. Ga wani Bature ya zo rugarsu yawon buɗe ido, a garin yake zaune. Naila ta zama ƙanwarsa, kullum shi ke koya mata Turanci. Har ta kusa gama sakandare ɗinta, sannan Baturen ya koma ƙasarsa. Naila kaf ƙauyen babu mai kyawunta. Sannan babu macen da ta kai ta shekaru a budurwa, duk da wuri ake aurar da su. Naila har cewa suke ta tsufa ba miji sai boko. Duk garin babu mai taurin kanta da rashin ji. Tana zuwa kiwo, tana zuwa rafi, tana hawa sama. Duk wani abu da ake yi a ƙauyen ita ce ta ɗaya in dai ba makaranta sai ta yi. Sai rashin jin masifa a gari. Sam a ƙauyen karatunta baya mata amfani, amma ba ta da ƙarfi. Ita kullum sai dai a bi ta, sai dai ta mulki mutane ba dai a mulke ta ba. Haka Allah ya yi ta da son mulki. Duk inda ta shiga sai ta zama shugaba. Sannan ta fi jin Fulatanci akan Hausa. Duk da tana jin Hausar kuma tana yi. Har tallan fura take yi idan babu school. Tare da ɗan mazan dajin suke yawo da wasa. Yara ƙanana ga su nan sai jahilci ya sa ba abin da ba sa aikatawa. Suna caca, suna shaye-shaye, gashi suna neman mata. Sai ƙani ya nemi matar wa, yaya ya nemi matar ƙaninsa, haka uba ya nemi matar ɗansa, da ya nemi matar ɗa ya nemi matar uba. Gashi nan jahilci iri-iri. Sana'ar su ce a garin. Duk karatun da Naila ke yi inda ka san bata san a ba, duk iskancin da ake yi a garin nan tana ciki, banda bin maza. Su dama mazan garin ba sa bin budurwa, sai dai matan aure suke zinar su. Budurwar ta sha manya da yara ba maganar iskanci da ba sa yi. Affa shahararren mai ba da maganin ƙarfin maza da maganin mata da ba sa haihuwa a ƙauye. Daga gari gari ma zuwa ake wajensa. Duk wanda gabansa baya aiki ko baya biya wa iyalinsa buƙata to a zo wajensa, yana da magani sadidan. Ɗaiɗaiku ne za su zo ba su dace ba. Shi yasa da ya ga Naila da jajirtacciya sai ya koya mata komai, ba abin da bata sani ba na maganin sirri, komai ta sani. Wata rana ita ce take sallamar mutane idan sun zo, sai ya ce ta gansu ta ba su magani. Kubra wato umman su Naila bata ji daɗin koya wa Naila wannan ba da magani na ƙarfin maza. Ai lalata 'ya mace ne a matsayin Naila yarinya budurwa, amma ba yadda za ta yi. Musin bai so ba, amma shi baban Naila Dolo ba ruwan shi. Ai an yi daidai, cewa ma yake ai gwara ta koyi sana'a. Umma da su Musin da ƙannen Naila Hidaya, Aslam da Zara idan suka je garin Naila ko ta kansu ba ta bi, kamar ba 'yan uwanta ba. Ita ba ta so ma su zo tunda ta ji suna cewa za su ɗauke ta a maida ta birni. Ganin ta ƙangare da yawa. Shi kan shi Affan ta fi ƙarfinsa, bai isa da ita ba. Shi yasa ya amince su ɗauke ta ɗin. Naila fuskarta mai ɗan faɗi ce mai ɗauke da hanci ɗan das, bai yi tsayi can ba kuma ba gajere ba. Normal hanci ne da ita mai masifar kyau. Idanuwanta dara-dara masu kyau. Gata da gashi amma irin na Fulani, yawanci ja ne ba baƙi wuluk ba. Gashinta ja-ja da shi kamar na akuya. Duhun nan nasa kaɗan ne ba baƙi wuluk ba. Gata da saje. Doguwa ce mai ɗan kauri, ba ramammiya ba kuma ba mai ƙiba ba. Tana da masifar kyan diri, ga ta fara da ita. Musin kuwa School of Nursing yayi kuma ya samu aiki a Aminu Kano. Ya yi gidansa mai kyau na matasa masu rufin asiri. Ya auri budurwarsa da suka daɗe suna soyayya Hanan kenan, 'yar gidan ɗan koli, 'yar talakawa ce fituk a birnin. Bayan ya nutsu yana aiki, yana ɗan zuwa kasuwar Kwari yana business na shadda. A haka ya samu ya canja wa iyayensa gida mai ɗan kyau, ya sake gyara musu shi sosai. Kayan abinci duk wata shi ne ke kawowa a gidan. Haka ƙannensa shi da Kubura ke ɗaukar nauyin komai nasu. Har makaranta, shi ma Hashimu mutanen unguwa suna ta masa faɗa ya samu sana'a. Cikin ikon Allah an kawo Turawa suna aikin wani gidan ruwa da titin kwalta, sai suka ebi masu gadin man fetur ɗinsu na aiki saboda yadda mutane ke sace musu. Cikinsu har da Hashimu, shi ne ya daina zaman banza ya samu gadi. Ranar da Naila ta fara bin 'yan caca a garin, mata da maza suke haɗuwa sai su raba dare suna caca, amma bai wuce a sa 200 500 ba. Baya wuce haka. Tunda Affa ya ganta a ciki ransa ya ɓaci, ya nemi waya ya kira ‘yarsa ya ce a zo a tafi da Naila, abin ya fara yawa. A lokacin ta zana jarabawa sun gama NECO. Naila mace ce mai son gwaninta, tana so ta yi abin da babu wanda ya taɓa yin sa. Ranar da Naila ta shirya saka gagarumar caca a garin wacce babu irinta, sai ta sanar ta sa budurcinta a caca, ana gayyatar kowa, duk wanda ya ci ga Naila kyauta zai ɓare a leda. Kuma a ranta ƙarya take yi, kawai ta yi ne don ta ɓata musu lokaci ta gudu. Har shela ta sa aka yi a garin, matashan dattijai kusan kowa da ke ƙauyen sai da ya shiga cikin cacar, har wanda ba sa caca. Tana so ta yi abin da wani bai taɓa yi ba. Ranar kuwa aka yi da yamma an fara caca. Naila ta riƙe sandar kiwonta ta wani kogi a gefe tana kallo. Ana ta buga caca sai aka samu wani dattijo Malam Ya'u ya lashe gasa. Naila tana ganin haka ta sheƙe da dariya ta ce, ƙarya nake dama ni caca na yi muku, kowa ya ce bata isa ba. Malam Ya'u da ya lashe gasa ya gigice ya ce ƙarya ne, wallahi sai an bani haƙƙina. Naila ta arce da gudun tsiya da sandarta. Ana haka kawai sai ga Musin ya zo a mashin ɗinsa lifan sabo dan ya yi fakin a gabanta. Tana ganin sa bata san ma ɗaukan ta ya zo yi ba. Tuni ya karɓo kayanta a wajen Baffa. Ya ƙaraso wajen hanyar inda suke cacar su. Malam Ya'u ya ce, wallahi za mu haɗu duk inda na ganki sai na nemi haƙƙina. Musin kiransa ya yi ta taho, tana son Musin sosai. Sai ce sabon mashin ne na siya, hau na ɗana ki ji. Za ta hau baya ya ce gaba za ki hau fa. Dole ta hau gabansa. Ta ce yaya ɗana na ji daɗi ka yi sauri. Ya sa ta a gabansa ya san a baya za ta iya dirga ta fece. Ba ta jin magana. Tana hawa kawai sai gani ta an hau babban kwalta sai birni. Ta yi kuka ta yi ihu. Ta kira Affa ya fi dubu amma sai da ya kawo ta birni. Dama ba ta taɓa zuwa ba tun da aka kai ta can. Malam Ya'u ya ce wallahi ko za a shekarar dubu in dai ina raye idona idon tantiriya sai na karɓi haƙƙina. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.